Ɗauka a wannan tashar YouTube.
Damana
TV.
Kaya mutane ba su gane suna cewa gwamnati ta yi abun, ta yi ragi, ta yi ragi. Tsohin kaya akwai ga mutane manyan commerçant, kenan ba a rage musu ba, balantana su rage mutane. In sun rage mu mutane, in kaman an kalli su man zaka akwai tsohin kaya, ton nawa gare ka aje, sai a rage ma. Ya zama wajibi kai kuma ka rage ma talakawa. Ba a rage maka ba, ka san kuma baka faɗuwa ka saida. Kamar yanzu ina da tsohon stock, gwamnati ta ce za ta rage kaya, sai ta zo a ce ka zo mun zakka, a zo a lissafa, a lissafa menene sako nawa gare ka, ton nawa gare ka aje, sai a lissafa, sai a ce a rage ma. In ka kawo tsohon kaya za a cire a ciki, za a cire maka ciki. Kenan gwamnati ta baka ka hanyar da dole ka rage mu mutane. In ka kawo ka tsohon kaya sai a cire ma ciki.
To mai dai da farin da sikir su sun yi dai ƙasa, amma da ita madara kai babu da. To 25 yanzu 29 mille yake. Shi kuma wanga 6500 kilo 450 1400.
Alhamdulillah, mu gode ma Allah. Yake kayan miya kun san da zara aka ce kamar lokacin azumi ne, duk yanda an kai dai me ake cewa les grands commerçants wannan suna dan samu su ƙara biske ga kan prix inda ake dan mani a da. Mai kayan miya ne dai ga sunan kuna gani. Kullum ma dai sun dan hauda kamar abun da ya danganci, in kana sayan abu kamar jikka sun hauda jikka da 50, in kana saye kamar 300 sun hauda 350 har 500. Kun gani ga sunan dai kashi bambam. Mai ni kayan miya nake sai so.
Amma a ɓangaren ɗanyen kayan miya, farashin yana da 'yar dama-dama, in ji 'yan kasuwa da masu saye.
Kamar ita albasa muke nan ga cewa babban sako jika 20 ake saidawa. Wancan ƙaramin sako shi kuma jika 8. Mai albasa suna cikin juna, akwai ta Malanville, akwai ta Nigeria, akwai ta nan ga Niger. To ta Niger ɗin duk ta yi tsada. Don ba guda ba ne ba kuma. Sannan kuma biskan tahiyar tsadar kayan da kuke nan ga cewa nan cikin watan azumi. Yanzu abin da ke sa suna tsada in ana cin su sosai ne kayan, saboda wani lokaci ana huta da su kayan, kenan dole su yi tsada. Kuma wanga zahi da ya fara yanzu kayan suna yi suna lalacewa, kenan suna lalacewa dole zaka iske sun yi tsada. Kuma cikin jarnonin da ake huddo su yadda suke aihuwa da yanzu ba su nan ga aihuwa, kenan dole su yi tsada.
Wallahi wasu kai suna da sauƙi, wasu kuma dai alhamdulillah, wasu kuma suna tsada. Lemu dai tiya dai muna samun ta 700, a lemi 350. Mantikin nan suna da sauƙi ta dala 40 40 ana samu, kuma su anana kina su ma 40 40, citronel shi ma dala 50 50 kanu ko da dama dai wallahi alhamdulillah.
A ƙarshe muna sake nanata kira ga 'yan kasuwa da su yi ƙoƙari su tausaya ma 'yan ƙasa albarkacin wannan wata mai alfarma na azumi, su tabbatar da wannan ragowa kamar yadda gwamnati ta buƙata don kowane ɗan ƙasa ya yi azumi a cikin sauƙi.